Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin Euro, inda a wannan gasa na cin kofin Euro abubuwa suna ci gaba da ɗaukan ɗumi, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya kamar da ka sani ta riga ta samu nasarar shiga zagaye na 16 a wannan gasa, amma sai da duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kwashi cikakkun maki 9 da ya kamata a ce ta ɗiba a wasannin rukuni. Za mu dubi wannan rukuni da ke ɗauke da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, Croatia da Italiya, wanda sai a mintin ƙarshe na karawar Croatia da Italiya aka zuba ruwa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia, kuma yanzu ya tabbata cewa sun tafi gida babu su a lissafin zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Euro. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni har ma da wasanni da ke tafi a ranar Talata ko shakka babu. Yayin da a gasar cin kofin Copa America nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil da sanyin safiyar Talata za ta murza wasa ko shakka babu. Za mu dubi iya abin da za mu iya duba a wannan gasa na cin kofin Copa America kafin mu dangana domin ganin cewar mun ga maka bayanai dangane da sauran jerin ƙungiyoyin, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da yunƙurinta, Manchester United da muka samu bayanai da dama akan ƙungiyar, yayin da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akwai bayanai, City akwai bayanai ko shakka babu, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har ma da Liverpool duka ba a bar su a baya ba ko shakka babu, wanda duka za ka ji bayanai dangane da yunƙurin da jerin ƙungiyoyin suke gabaki ɗaya na ganin sun inganta abubuwa a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Isa Mai Faci na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ƙwarai ku da gaske. Idan muka je Arsenal zan baku labarin Isa Mai Faci ko shakka babu da ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da dukan su suke ba da tabbaci da kuma sahalewan su kan ɗan wasa Victor Gyökeres ko shakka babu. Amma kafin sannan gasar cin kofin wato Euro ya kamata mu faru ƙwarai ku da gaske. Gasar cin kofin Euro nan ne abubuwa suke ci gaba da ɗaukar ɗumi. Ƙasar Sifaniya dama maganar ta ya riga da ya ƙare a wannan gasa, ta riga ta dangana zagaye na 16. Dan idan ka dubi tawagar 'yan wasa da shi mai horaswa ma yanke hukuncin amfani da su, kasancewar kawai wasan an buga shi ne saboda cika ka'ida. Su Lamine Yamal ɗin nan, su Nico Williams duk an hutar da su, Alvaro Morata duk sai ƙarshen wannan wasa duka suka samu shiga cikin wasan, kawai aka washe kafa shi kenan zama da cewar dai an buga wasan kawai an wuce wajen. Kuma duk da haka ƙasar ta Spaniya ta samu nasara da ci ta mai ban haushi. Ta shiga zagaye na gaba da cikakkun maki 9 gabaki ɗaya a wasannin rukunin. Ina ga tun da aka fara wannan gasa ita kaɗai ne zuwa yanzu ta karkare wasannin ta na rukuni gabaki ɗaya ta samu nasara. Ƙasar Jamus ta kin jaras wasan ta na ƙarshe, kaga ya zama da cewar ba su da wannan nasara. Wannan kuma su ne a wannan rukuni na ba, kuma kaga yadda abubuwa suka kasance sun kwashi maki 9 ko shakka babu. Za mu jira mu ga sauran wasannin yadda za su kasance. Dan wasa Ferran Torres na Barcelona dama shi mafi akasarin lokuta in dai har ya sanya rigan ƙasar Spaniya ina ga yafi sanin menene ake buƙata daga gare shi, dan gaskiya ya fi taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya. Kuma a wannan wasa ma bai kasa a gwiwa ba. Da na ga ana lissafin yana dab da shiga cikin jerin 'yan wasa mutum 10 na farko da suka fi zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, abin bai bani mamaki ba. Dan duk lokacin da ya sanya wannan riga gaskiya Ferran Torres yana taka rawa ko shakka babu, yana kuma taɓa zare a dukkan wasannin da yake buga wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Ba a nan bayanin ya kare ba a wannan rukuni ƙwarai da gaske. A ɗayan gefen ƙasar Croatia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya ko in ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya an kai ruwa ranar gaskiya a wannan wasa. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya ta shiga zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali kuma cikin sauƙi. Ƙwarai ku da gaske duk da sun yi gwagwarmaya a wannan wasa ko shakka babu. Kaga wannan nasara da suka samu na farko ya matuƙar yi musu amfani kenan. Kaga yadda aka yi ba ta kashi a wannan wasa kuwa, kaga hare-hare kowane ɓangare babu wanda ya tsira, ina gaya maka. Hari aka dinga kaiwa kawai kowa yana fafatuka na ganin cewar sun zura ƙwallo. Ba su ji tsoron cewar su tsaya su tare gidansu saboda kar a zira musu, a kowa fitowa aka buga ƙwallon. Kwarai ko da gaske fitowa suka yi suka dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar kowa ya samu nasara. Modric ya samu bugun da sai mai tsaron gida ya zubar. Na gaya maka kan ankara ana dada ƙwallon Modric ya zura wannan ƙwallo kuma duk ya zama da cewar ƙasar Croatia ta shiga gaba. Sun riga sun koma bakin layi suna tsaye kawai suna jira a tashi ne. Su Modric din ma an riga an cire su ga baki ɗaya wannan wasa ya nuna maka irin hukunci da ita ƙasar Croatia ta yanke tare da fatan da take da shi na ganin cewar ta dangana wannan zagaye na 16. Amma sai zaka gani in gaya maka kafin a karkare wannan wasa ya ci wata ƙwallo na azo a gani. Amma kaga aikin da Calafiori nan yayi kan bala'in nan. Naga Liverpool suna neman sa ai.
Wannan mai gashin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya shi ya kwaso ƙwallon ya kata har wannan wuri, ya kuma ba da sallama mai kyau wa Zaccagni, wanda daga nan ya shafi ƙwallon, ina ga maka, ya lashe ta kawai sai cikin zare. Shikenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ta koma mataki na biyu, ta karkare wannan rukuni a bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya wanda take da maki 9, ita kuma ƙasar Italiya tana da maki 6 a cikin wannan rukuni. An yi ba ta kashi a wannan wasa, ina ga ma, wanda hakan ya tabbatar da cewar ƙasar ta wato Spaniya, kamar da na faɗa, ita ce ke da maki 9, Italiya da maki 4, Croatia da maki 2 ta adabo da wannan gasa, yayin da Albania da ke da maki 1 tak ita ma ta fice daga wannan gasa, ta tafi gida ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda ya kasance a wannan rukuni ko shakka babu. Magana ya riga da ya ƙare yanzu kam ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia wanda sun dage gaskiya suna taka rawa a irin waɗannan gasanni mafi akasarin lokuta, amma a wannan karo kam sun ba da kunya ko shakka babu. Sai Luka Modric za mu rija mu ga makomar su, shin jinginewa ne ko zai zauna ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ta ƙasar Croatia a daidai wannan lokaci. Wasannin da za a murza ranar Talata ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin Euro rukunai guda biyu ne. Ƙasar Faransa za ta karkare wasannin ta na rukuni ko shakka babu, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland, yayin da Netherlands da misalin ƙarfe 5 duka wasannin na wannan rukuni za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Austria. A gefe guda ma dai akwai rukunin da ke ɗauke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda Ingila ce za ta tunkari ƙasar Slovenia da misalin ƙarfe 8, sai Denmark a daidai wannan lokaci za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Serbia, wanda za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ko shakka babu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan rukuni da ke ɗauke da waɗannan jerin ƙungiyoyi ko shakka babu. A rukunin da ke ɗauke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, tabbas ya tabbata cewar ƙasar Faransa tare da Netherlands duka wanda suke da maki 4 sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Ƙasar Poland ya tabbata cewar ta adabo da wannan gasa. Austria ne take da wani fata a kwance na ganin cewar idan har ta samu nasara a wannan wasa da za ta murza da ƙasar Netherlands, tana da fata mai kyau na ganin ta ma zarce ƙasar Netherlands din a wannan rukuni, ta kuma hau saman ta ƙare a mataki na biyu. Ko da canjara suka yi, ƙasar wato Netherlands ba ta da matsala. Ƙasar Austria kuma wannan canjarar zai iya ba ta tabbacin danganawa zagaye na gaba a wannan gasa. To kaga inda lissafin shi yasa wannan wasa yana iya ɗaukar ɗumi ko shakka babu, saboda ƙasar Netherlands ba ta da wani abin da za ta rasa a cikinsa, kuma da alama ma 'yan wasa ne wanda ba su samu lokacin murza leda ba a wannan gasa za su samu damar da za su taka tasa rawar a wannan karawa da ƙungiyar ta ƙasar Netherlands za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Austria. To dai ya rage ga ƙungiyar ta ƙasar Austria idan ta jajirce ta taka rawar gani, in ta samu nasara a wannan wasa kam shikenan, ta riga ta shiga zagaye na gaba irin cikin kwanciyar hankali da kuma maki mai kauri. Don ko ita ƙasar Netherlands ɗin ba za ta kai matakin maki 7 ba a wannan gasa idan ka dubi lissafin yadda yake. A gefe guda, ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin duniya shekara ta 2018 ta kuma kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a shekara ta 2022, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, mashahurin ɗan wasan ta Kylian Mbappe zai da fagen daga a wannan wasa idan har rahotannin da muka samu za mu tafi da su ko shakka babu. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ma Didier Deschamps ya tabbatar da cewa Mbappe ana bacci ana tashi ne yana ƙara murmurewa, yana ƙara samun sauƙi dangane da wannan rauni da yake fama da shi a hancinsa. To lissafin shine wannan wasa ya muhimmancin sa yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ba shi da muhimmanci. Sun riga sun shiga zagaye na gaba, kawai tsoron su shine kada ya zama na cewar sun kare a mataki na biyu a wannan rukuni, kawai shine damuwan ko na uku. Amma idan har suka samu nasara a wannan wasa za su makale a saman rukunin, shikenan cikin kwanciyar hankali za su shiga zagaye na gaba a matsayin ƙungiyar da lashe rukuni. Kuma ka san dama abin da ake gudu shine idan ka kare a mataki na biyu ko na uku, daman da kake da shi na tunkarar manyan ƙungiyoyi ya fi yawa. Daman da kake da shi na tunkarar manyan ƙungiyoyi in ka kare a mataki na ɗaya kaɗan ne, amma fa ka san abin duka tsautsayi ne. Wanda rabon ka rantse zaka buga da shi a rada baka isa ka je ko ina ba, dole ne sai ka tunkare shi kuma kun fafata wasa idan ka duba lissafin yadda yake. Amma kana da tawaga irin su Kylian Mbappe, kana da ƴan wasa irin su Antoine Griezmann, irin su Marcus Thuram, dole ne ya zama da cewar baka tsoron kowa. Amma fa duk da haka gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa har yanzu bata fara taka rawa da irin nagartan ƴan wasa da take da su a cikin togarta da muke tsammani ba. Ka dubi ƴan wasan da lissafa, Kylian Mbappe, Antoine Griezmann, Marcus Thuram, Olivier Giroud a wani mataki, ga su Adrien Rabiot a tsakiyar fili, Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, Yusuf Fofana. In na dinga lissafa maka su mallam, sai an kai wani matakin da zaka gane cewar 'yan wasa masu nagarta da ke tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, rawar da suke takawa ya kamata a ce mun yi tsammanin fiye da haka daga gare su, amma har yanzu ba su fara taka wannan rawa ba. Zagaye na 16 shine lokacin da ake buƙatar kowace tawaga tare da 'yan wasanta masu nagarta da gogaggu da waɗanda suka iya tare da masu inganci da ake ganin kowa jan wuya ne ya kamata ya tashi ya taka rawa. Dan in ba haka ba mintuna 90 ne kawai, in baka taka rawa ba gida zaka tafi. Sauƙin abin kenan a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da sauran jerin ƙungiyoyi da suke murza wannan gasa ko shakka babu. Mutane daga sassa daban-daban musamman a ƙasar Faransa ana turo saƙon suka wa shi mai horaswa Didier Deschamps, wanda ya rasa yadda za a yi ya fara fito da iyakar iyawar tawagar 'yan wasansa a daidai wannan lokaci. Da duk da mun ga N'Golo Kante tare da Theo Hernandez wanda sun taka rawa a wannan gasa na cin kofin Euro ko shakka babu. Za mu jira mu gani, amma dai akwai sauran aiki a gabansa idan har zai fito da iyakar iyan waɗannan 'yan wasa. Kamar duka sun yi bacci ne, ya kamata ya tashe su, ya saka musu wutar lantarki su farfado. In suka fara taka rawa shikenan, sai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da wannan mai horaswa Didier Deschamps. Idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da tawagar 'yan wasanta. A gefe guda, in ka dubi rukunin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ka san cewa akwai tashin hankali nan ma. Amma bayan sakamakon wasanni da muka samu a rukunin baya, tabbatar cewa ƙasar Ingila ta riga ta tsallake ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa bayan wannan sakamako. Ƙasar Denmark tana nan a cikin wannan rukuni ko shakka babu, wanda tabbas ita ma ƙasar Denmark ɗin za ta tunkari abokiyar karawanta ne a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya. Denmark maki 2 ne da ita, Sabiya tana da maki 1 tak. Ƙasar Slovenia maki 2 ne da ita, yayin da Ingila kamar da kaji makin ta 4 ta riga ta shiga zagaye na gaba ko shakka babu a wannan gasa idan ka duba lissafin yadda yake. Ƙasar Ingila ne kaɗai ta tsira a cikin wannan rukuni, kowa a cikinsa yana da damar da zai iya shiga zagaye na gaba ko shakka babu idan ka duba lissafin yadda yake. To kaga kuwa akwai sauran ba ta kashi kenan. Ƙasar Ingila ne dai dama nake lissafin akwai damuwa a kanta, saboda har yanzu mai horaswa Gareth Southgate shi ma bai fahimci lissafin da ake buƙata ba, bai ma gane menene abin da zai domin ya shawo kan matsalolin tawagar ya zama da cewa sun tsira daga wannan suka da suke fuskanta sun kuma taka rawar da ake tsammani daga gare su ba. Kaga manyan 'yan wasa wanda suke gwagwarmaya a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, Trent Alexander-Arnold, Kyle Walker da Kieran Trippier, ta za a ka buga su a lokaci guda saboda Allah? Ka dubi bancin da suke da shi ba, Kobbie Mainoo yana nan, Conor Gallagher wanda shine ake tunanin zai iya mai gurbin Trent Alexander-Arnold a wannan wasa yana nan a cikin togar ƙungiyar. Wai sai mai horaswan ya je yana korafin cewa wai ba za su iya mai gurbin Kalvin Phillips, tsohon dan wasan ƙungiyar ta ƙasar wato Ingila, wanda tabbas raunuka sun kama masa koma bayan da yasa ba iya buga wasa yanzu a cikin wannan tawaga. Kaga su Declan Rice ba, Rice din Arsenal da muka sani gwagwarmaya kawai yake a cikin wannan tawaga. Phil Foden duk irin zalin mutane da ya ci a gasar ajin Premier yanzu ya bata bat in ga maka billahi lazi. Harry Kane ɗin ma shiru kake ji kaman babu shi. Anthony Gordon a bashi dama ma abin ya gagara, Jarrod Bowen ma bai ga dama ba, amma dai gwamma Saka da sauƙi. Saka ya ɗan yi takaitaccen ƙoƙarin sa a wannan gasa musamman wasan sa na biyu da suka murza. Jude Bellingham wasan farko zaka ɗauka duk duniya babu ɗan wasa irinsa saboda irin rawar da ya taka. Wasa na biyu kuma yadda ka san an ɗauke wuta shi ma ɗin billahi lazi ya ɓata. Abin sai a hankali. Mai horaswan bai san ta za a iya shirya tawagan ba, mai horaswan bai ma san menene zai da waɗannan 'yan wasa ba, kuma irin soyayya da yake wasu daga cikin 'yan wasan shine abin da yasa yake fuskantar irin wannan ƙalubale. To in dai har soyayya da kake 'yan wasa zai sa ka dinga buga su ba a matakin da ya dace ba, to akwai damuwa. Matakin da ya dace a ɗauka kanka shine ko a sallame ka kamar da Manchester United ta yi Ole Gunnar Solskjaer a shekarun da suka gabata idan ka duba lissafin yadda yake dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da kuma shirin da nufin karan wannan wasa ko shakka babu. Ƙasar Slovenia hatsarin ta ya kasance a wannan gurbi ne na lamba 11, lamba 7 kai abuwan, gurbin da lamba 3 yake buga kenan. Nan wannan ɗan wasan su lamba 11 zai zo, wannan kuma 3 zai tare. To a nan ne suka fi ƙarfi wajen kai har-hare, saboda kashi 41 cikin 100 na har-haren da suka kai duka daga wannan mataki ne. To kaga ko ƙasar Ingila tana gwagwarmaya na lamba 3 a cikin togarta. Kieran Trippier ba lamba 3 ba ne, kuma ɗan wasa Luke Shaw mun ga da atisaye amma babu tabbacin cewa zai iya taka leda a wannan karawa.
Duk matsalar fa ba yanzu ba ne. Ƙasar Ingila na iya dangana zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali, ta ma dangana, za ta dangana zagaye na gaba cikin kwanciyar, amma idan aka je jerin ƙungiyoyin da za su tunkara a wannan mataki, a nan hatsarin yake, wanda dole ne sai sun sha kan matsalan yanzu sun kuma samu ƙwarin gwiwar tunkaran wasanni. An ba haka ba, a radun Allah sai dai su manta. Za su da gida tun kafin dare yi, za su da gida tun kafin rana ta fito, za su da gida tun ana fafutukar fara tunkarin wannan gasa, saboda daga zagaye na 16 ne abubuwa suke ɗaukan ɗumi a irin waɗannan gasanni. Wasannin rukuni kawai ana raka ne, ana buga cikin kwanciyar hankali, saboda a ga yadda abubuwa za su kasance kafin kuma a sani shin yaya ne abin zai kasance a wasannin da ke tafi a gaba. Ko shakka babu, idan ka dubi lissafin yadda ke dangane da irin waɗannan gasanni, gashi bayanai sun tabbatar ƙasar Slovenia ta san yadda take tare gida da kyau, ta san yadda take shirya abubuwa. Ga Benjamin Sesko, ɗan wasan sa na gaba, yana cikin togar, shi ma ya san lissafin da ake buƙata a cikin wannan sansani. Allah ya sauke lamarin. A gasar cin kofin Copa America, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay, ɗan wasan ta na baya Ronald Araujo an cire shi daga cikin wasan da suka murza, ana cikin buga wasan ya faɗi. Ƙwarai ko da gaske. Ana buga ƙwallo, wuri ya wuri, rana wuri ya zafi ya yi zafi, ina gama kawai sai yanki jiki ya faɗi, shikenan. Likitoci sun bincika shi, sun ga da sauƙi, komai lafiyar salau. An kai shi asibiti, an duba, an ga jininsa ne ya sauka. Ƙwarai ko da gaske, jinin ya ki hawa amma sai sauka, kuma gashi akwai zafi, sai zama da cewa abin ya tari ya masa yawa, kawai shi yasa aka cire shi daga wannan wasa, ya je asibiti. Kuma bayan karkare wannan wasa cikin kankanin lokaci ma Araujo ya ba da tabbacin cewar shi kan ba riga da ya murmure, yana cikin kwanciyar hankali da kuma samun sauƙi, duba da cewar mutane daga sassa daban-daban jinin su ya hau dangane da wannan gasa na cin kofin Copa America da ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya samu ya fuskanci wannan ƙalubale. Idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay din a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a gasar da cin kofin Copa America, wasanni da za a murza, ƙasar Paraguay za ta tunkari ƙasar Colombia su Luis Diaz, yayin da ƙasar Brazil za ta fara ɓarje gumi a wannan gasa, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Costa Rica, ko shakka babu, a wannan gasa na cin kofin Copa America. Matsalan shine idan na hayaniya na ma dangane da wannan wasa, lokacin da zaka kalli wannan faifan bidiyo an riga an buga wasan an tashi, dan ƙarfe 2 na dare ne za a buga wasan. Yanzu kuma ƙarfe nawa ne gaba ɗaya? Na ga maka lokacin da nake aiki na zaka sha mamaki. Ba su dai fara wasan ba kam, ƙwarai da gaske, amma lokacin da faifan bidiyon zai gama sauka sun riga sun buga wasan. To ba amfanin ga maka komai dangane da wasan kenan, saboda lokacin da wannan wasan faifan bidiyo zai sauka, wasan an riga an karkare shi, gwanda ma ka duba sakamakon ga abin zai kasance. Amma dai mun san tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil na ɗauke da mashahuran 'yan wasa daga Barcelona ne, daga Real Madrid da sauran ƙungiyoyi a ƙasar Ingila duka. Idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da wannan tawaga, za mu bibi lamarin domin mu garwar da jerin 'yan wasan za su taka, musamman Muhammad Idrisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da yake da fata mai kyau akan wannan tawaga na ƙasar Brazil, wanda ya zuba kuɗinsa akan su, ko shakka babu. Amma dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine nan ma za ka iya zuba kuɗinka kai ba a kansu cikin kwanciyar hankali kuma ka samu biyan buƙata, saboda fa tabbas in kana fama da wata matsala ne ta rashin lafiya, idan ka je wannan shago cikin sauƙi tare da kwanciyar hankali za ka samu nasarar samun sauƙin da kake buƙata da yardan Allah. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri da kuma inganci, musamman maganin su na mi'ani da kake gani, wanda fa ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, saboda yana ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal za ka iya samun sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan ka mallaki wannan magani mai inganci da kuma tasiri tare da nagarta. Ko shakka babu, maganin Ana Ruwa Herbal Medicine, maganin nan na mi'ani, ko shakka babu da kake gani. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na ciwon koda, wanda tabbas in kana fama da matsalar koda ne, ka je wannan shago ka ce musu kai fa ga damuwar ka matsalar koda ne. In Allah da in kai amfani da shi shikenan, magana ya riga da ya kare, kai ban kwana da wannan cuta. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar hawan jini, da Araujo dan Najeriya ne da mun bashi wannan magani, in ya sha shikenan magana ya riga da ya kare. Ba matsalan wani ƙalubale da zai fuskanta ko jinin zai hau ko sauka a wasannin da yake murza ƙasarsa ta Uruguay. Amma yanzu kam ya je ji da damuwarsa, in kuma ya kalli wannan faifan bidiyo kawai lalabe su akan lambar waya su bashi maganin, saboda tabbas maganan hawan jini ya riga da ya kare idan ka mallaki wannan magani da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa. In kana fama da matsalar kansa, musamman wannan cuta da ake gwagwarmayar samun maganin ta, ko shakka ba ba asibitoci, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ɗan kuɗaɗen ka kalilan da yardan Allah za su biya ma buƙata.
Zaka samu kwanciyar hankali da kuma sakamakon da kake so daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan har ka mallaki wannan magani kai amfani da shi ta hanyar da ya dace, ko shakka babu a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da matsalar ulcer ne, gwagwarmaya ne yau daban na gobe daban, ka je wannan shago ka ce musu kai fa ga damuwarka guda ɗaya tilo. In Allah idan aka baka wannan magani, insha Allah shikenan, maganar ulcer kam ka riga da ka wuce ta, ka riga ka samu kwanciyar hankali ko shakka babu daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ga maganin sa na Red Line, ko shakka babu wanda magani ne ƙarfin gaba. In kai namiji ne ka mallaki wannan magani, shikenan sai dai kawai ka zo ka godiya saboda sakamakon da zai baka cikin kwanciyar hankali tare da biyan buƙata da idan Allah. Ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu cewa kai wannan magani kake buƙata. In an baka shi kam shikenan, magana ya riga da ya kare, wani ƙalubale na ƙarfin gaba an yi ban kwana da shi. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi guda biyu da za ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine in har kana buƙatar wani ɗauki ne na matsalar rashin lafiya. Ka je ka ce musu kawai ka damuwarka, kuma a shafin Kurra ka ɗauki wannan lamba, tabbas za ka samu magunguna masu nagarta kuma cikin sauƙi tare da kwanciyar hankali da kuma garaɓasa da za a baka, saboda fa tabbas wannan shago shago ne wanda ya ƙware wajen ba da garaɓasa ko shakka babu, domin ganin cewar mutane sun samu lafiya, domin ya taimaki al'umma da yardan Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan, duk wata matsala ta rashin lafiya magana ya riga da ya ƙare a wannan shago idan ka dangana. Kabiru direban tirela na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya ɓata, amma duk da haka shi kaɗai ne ban ji ba a daga bakinsa dangane da ɗan wasa Victor Gyökeres ba. Shugaban magoya bayan Arsenal kan ya kwana biyu yana jaddada mu ba'asinsa dangane da Victor Gyökeres, ya sa da ya ce suna matuƙar buƙatar sa ruwa a jallo ƙwarai da gaske. Yusuf sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya kira duk da aikin gona ta ɗau ɗumi, amma duk da haka bai ja baya ba wajen bibiyan wannan shafi, yana bin bayanai dangane da Arsenal, kuma shi ma ya amince Victor Gyökeres ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Har labari ya bani Mudassir Muktar ya sahale shi ba. Ya ce kawai Gyökeres suke jira yanzu. Isa mai faci shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. Yana labe ni muka tattauna, ya ce min ai idan ma Arsenal ta ɗauki Victor Gyökeres, saboda marmarinsa da yake da kuma irin san da yake masa idan kana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal akwai gagarumin sako. Na ce masa to shikenan, ai Gyökeres kam tsakaninsa da Arsenal yanzu kawai lokaci ne. Bayan mun gama magana da Yusuf ne sarkin yaƙin Arsenal din, sai ga bayani daga da shugaban Muga baki tura mun dangane da Victor Gyökeres da yanayin yadda Fabrizio Romano yake bayani akan sa da sauransu. Nace kusan bayanin da na gama Yusuf din kenan. Ga Fabrizio Romano ba zai hau kan labari ba sai ya tabbatar abin ya zo ƙarshe. Waɗanda suka yi aikin gaba ɗaya aka to da su aka zo wannan mataki, in ya zo karɓi wannan labari shikenan sai zamana cewa duka sun ɓace, sai shi ya mai da labarin nasa. Kuma haka abin shi shugaban mugaban asali ya riga ya fahimci abin gaba ɗaya, shi ma kusan abin da ya gaya min kenan. Na ji masa to ka gani tun da ka riga ka san haka shikenan, mu ne za mu zauna mu ta bibiyan bayani na yau daban na gobe daban na jib daban, haka za mu yi ta kawo su sai an zo ƙarshe kawai shi daga ya zaran ya gane cewa abubuwan sun ɗauki saiti, an zo matakin da za a tabbatar da bayani a hukumance, shi sai dira kan labarin kawai sai karkare ta zama da cewa shine mutum na farko da ya fara ba da ba'asin cewar dan wasa kaza ya so shi zuwa ƙungiya kaza, kamar Kylian Mbappe ne. Mutum watan Fabrairu muke bayani, amma sai da aka zo watan Mayu ƙarshe tukunna Fabrizio ya hau kan bayani. Ana shiga watan Yuli ya ce Madrid za su tabbatar da shi rana kaza, kuma suka tabbatar. Shikenan, shi haka yake. Shi yasa wani lokaci suka rikici, shi kansa Yusuf din sai da ya gama rikicin da suka yi da wasu manema labarai a sassa daban-daban ana shirya Turai da sauransu. Nake to kaga tunda ka san abin kai ma ai shikenan. Amma dai bayanin da zan tabbatar maka da shi a nan shine Gyökeres kam tattauna na ci gaba da gudana tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon na yadda dan wasan zai dangana ƙungiyar, dan sun kwana biyu suna bibiyar sa. Bayani shine maganan farashin sa shine inda ake ta kai kawo, kuma Arsenal tana ganin cewa sai ma idan ta kammala ɗaukan dan wasan tsakiya da take buƙata kafin ta mai da hankali kan cefano dan wasa Victor Gyökeres, a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Gyökeres yana da lambobin da idan ka gani kai ma zaka gamsu cewa ko tawagar ƙungiyar kai shiga akwai gudumar da zai iya bayarwa. Dan ƙwallaye 40 da tallafi 14 a cikin shekara ɗaya da rabi tabbas abu ne mai nagarta kuma abu ne mai kyau wanda zaka so ka samu. Kuma a ƙungiya irin Arsenal wanda take son ɗan wasan gaba da zai shiga cikin tawaga a buga ƙwallo da shi sosai, Gyökeres ya riga shiga cikin wannan lissafi. Amma ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ake ta'alakanta shi da Arsenal, Victor Osimhen, a wannan mataki an bayyana cewar Napoli ta fara shan jinin jikinta yanzu saboda ta sako da farashin ɗan wasan, tana nazarin karɓan kuɗin da ya kai euro miliyan 100 kacal domin ta cefanar da Victor Osimhen ga duk wanda yake buƙata.
To kaji lissafin, saboda yanzu sun riga sun sha ruwan jikin, suna ganin babu wata ƙungiya da take shirin biyan wannan kuɗi da suke buƙata, shi yasa suka shiga wannan nazari ko shakka babu na ganin sun cefanar da Osimhen akan kuɗi ƙasa da wato farashin da suke tunani. Dan fa yanzu kan ya tabbata cewa babu wani tayi akan teburin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, shi yasa suke nazari na ganin cewa sun amince masa kawai ya tsallake ya bar ƙungiyar akan kuɗin da bai kai wannan kuɗi da ƙungiyar take buƙata ba, a cewar rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Za mu jira mu ga lamarin Osimhen ko shakka babu da Victor Gyökeres da Arsenal din take zuwa a daidai wannan lokaci. A sansanin Arsenal din an bayyana cewa har yanzu dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya Mikel Merino shine dan wasan da Mikel Arteta ya fi mai da hankali akan tsakiyar fili. Kuɗinsa kamar da ka sani euro miliyan 25 ne. Kuma tuni aka bayyana cewa Arteta ya ɗauki wayansa ya kira wannan ɗan wasa ya gaya masa manya-manyan shirye-shirye da yake da su a ƙasa, na ganin cewa idan har ɗan wasan ya dangana Arsenal to ya kasance a cikin waɗannan shirye-shirye, tabbas hakan zai haifi ɗa mai ido kuma za a samu kuɗaɗe masu kauri daga manyan gasanni da ƙungiyar za ta lashe ko shakka babu. Idan ka dubi lissafin da yake fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a daidai wannan lokaci a ciro waɗannan rahotanni. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da wannan ɗan wasa ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gaba. A sansanin ƙungiyar ta Arsenal har yanzu, wasu rahotanni daga wasu ɓangarori a ƙasar Ingila sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal lissafin da yanzu ya karkare ne akan yadda za a yi ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Nico Williams. Euro miliyan 58 ne kacal kuɗin yanzu ma aka ce. Duk wata ƙungiyar da take buƙata za ta iya danka wa ƙungiyar ta Athletic Club wannan kuɗi ta ɗauki ɗan wasan. Amma matsalan wannan kuɗin albashi a nan damuwan yake. Jerin ƙungiyoyi ne su Barcelona ne, Manchester United, Chelsea, Arsenal da Liverpool duka suna zawarcin ɗan wasa Nico Williams, amma albashinsa shine damuwa. Bayan gasar cin kofin Euro ne za mu samu tabbacin haka. Chelsea ma ta kasance tana cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Nico Williams kamar da na faɗa ko shakka babu, saboda suna da sha'awar cefano wannan ɗan wasa. Amma Chelsea an bayyana cewa ko na minti guda ba su da wani shiri na ganin cewa sun yi hauka wajen kashe maƙudan kuɗaɗe kan irin wannan ɗan wasa, dan suna nazarin albashinsa idan har ya kai matakin da ake tsammani to za su janye su ja jiki kamar yadda suka yi a yunkurin su na cefano ɗan wasa Michael Olise da ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a ciro ɗan rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar. To Chelsea dai mun san su da neman kowa, amma yanzu na ga kaman abin nasu akwai technology a ciki. Dan ba su da wani nazari na biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa, ko in ce biyan albashin da ɗan wasa yake buƙata. Dan ka san albashinsa ne dama shi aka ce ke ba mutane matsala. Albashinsa ne kasance ke ba mutane ciwon kai. Dan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club da ke taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Spaniya a gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Jonathan David dan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take nazarin ɗauka, kuma an bayyana cewa dan wasan farashinsa shi ma fan miliyan 30 ne kacal idan Chelsea tana so kawai ta biya ta ɗauke shi. Tattauna na cigaba da gudana tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille dangane da wannan dan wasa. Kaga dan wasan gaba guda biyu kenan yanzu ake magana ko? Tunda an yi maganar Nico Williams, an yi maganar wannan dan wasa wato menene ma sunansa da na faɗa yanzu yanzu ne kam, Jonathan David, ƙwarai da gaske. Ga yanzu kuma dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta kai lamarin Chelsea ne ma sai a hankali. Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Marc Guiu, shine dan wasan da aka bayyana cewa Chelsea tana kallon sa a matsayin babban dan wasa nan da wasu 'yan shekaru kalilan zai zama jan wuya kuma zai zama bayi. Shi yasa yanzu ke nazarin biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa euro miliyan 6 kacal domin ganin cewa sun ɗauke shi. Wala Allah ji arwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stuttgart shine abin da ba mu sani ba har yanzu, amma da Chelsea an bayyana cewa ta riƙe wuta, kuma dan wasan ana ganin cewa nan ba da jima ba zai yanke hukuncin danganawa Chelsea domin ganin cewa ya sanya hannu akan kontragin sa a cewar ɗan nan bayanai. Kowa fa Chelsea ne ma take, an ce suna buƙatar ɗan wasan gaba shikenan, sun sai 'yan wasan gaba mutum na Jonathan David, Marc Guiu, gashi ana maganar Nico Williams ko da ke shi ba lamba tara ba ne. Ga Osimhen wanda da yana cikin lissafin sa ya fita, gashi sun siyo Estevao Willian na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras, suna nazarin kawo waye ne kuma duka lamarin Chelsea. Su daga sun an ce suna buƙatar abu kaza shi ke sai kowa da yake kasuwa. Allah ya sauke. Da Sesko ya yanke hukuncin zuwa ma duk za su hada da shi. Lamarin Chelsea sai Chelsea ina gaya maka. Billahi lazi Allah dai kyauta lamarin kawai shine abin da za mu ce dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Tunda mun yi maganar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu dangana ƙungiyar a daidai wannan lokaci kafin mu dangana birnin Madrid a halin yanzu. Saboda a birnin Barcelona bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar dai sun tabbatar da cewa Ɗan wasan ta na gaba, ɗan wasan Rafinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shine ɗan wasan da fa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta mai da hankali tukuru a kansa wajen ganin cewa ta ce fano da shi ko shakka babu. Al Hilal ɗin da an bayyana cewa mai horas da ita shine mutumin da ya kafe kai da fata ya dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa ƙungiyar ta Al Hilal ta ce fano ɗan wasa Rafinha daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barcelona an bayyana cewa tana buƙatar euro miliyan 100 ne kacal kan wannan ɗan wasa. Kwarai ku da gaske, to wannan euro miliyan 100 da take buƙata shine abin da ake ganin zai tallafa mata kuma wajen inganta tawaga. Amma an bayyana cewa wannan kuɗi da ta saka ba don wani abu ba ne sai dan muhimmancin ɗan wasa Rafinha a cikin sansanin ƙungiyar, shi yasa suka saka wannan kuɗi. Duk da kuɗin fansa da ke cikin contractin sa euro miliyan 400 ne a cewar rahotanni da suka fito daga ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kaji yadda ake lissafin kuɗi malam, kai kuɗi suna ƙwallo na ga maka. Billahi lazi. Al Hilal din an bayyana cewar nan ba da jimawa ba za ta yanke hukunci akan shin tana buƙatar wannan dan wasa ko babu. Kai Barcelona, na ga muku talauci ba hauka ba ne, wallahi kar ku sayar. Rafinha yana da matuƙar amfani tukuru a cikin togar ƙungiyar. Idan ya zauna tallafa ƙungiyar ta lashe kofuna, riban da za ku ci sai ya fi na miliyan 100. In kuka lashe gasar La Liga da gasar cin kofin Zakaru ko gasar cin kofin Spanish Super Cup na tsakiyar kakan wasa ko Club World Cup ma na tsakiyar shekara, na ƙarshen shekara, kai kowanne kuka lashe ci gaba ne, kuma waɗannan kofuna za su kawo muku kuɗin da ya fi euro miliyan 100, kuma Rafinha wannan zai tabbatar maka da cewa nagartarsa ta fi ƙarfin wannan kuɗi. Amma matsalolin da Barcelona take fuskanta tabbas sun fi ƙarfin maganan wannan kuɗi da zai zo a gaba, sai dai su yi lissafin abin da zai fito a gaban su a halin yanzu, musamman a wannan wata da muke ciki, saboda ƙungiyar tabbas tana buƙatar kuɗaɗe don ta shiryo kan lamura ta hanyar da ya dace kafin ta samu sakamakon da take buƙata a daidai wannan lokaci a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kwarai da gaske za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ta Barcelona, wanda an bayyana cewa ba nan ba da jima ba ƙungiyar ta Barcelona dai jami'in dan wasa Joao Cancelo da kuma Joao Felix tare da Ansu Fati, Jorge Mendes zai dangana birnin Barcelona domin su tattauna da ƙungiyar a daidai wannan lokaci kan makomar waɗannan 'yan wasa gabaki da lissafa ko shakka babu. Joao Felix an bayyana cewa rashin taka wasa da yake a gasar cin kofin Euro na tallafawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda darajarsa za ta ragu sosai, kuma ƙungiyar ta Atletico za ta iya haƙura ta ba da aransa wa ƙungiyar ta Barcelona akalla ko da na kakan wasa guda ne. To kaji lissafin yadda yake. Shi ko Ansu Fati yana ganin cewa yanzu lokacin sa yayi ne da zai samu dama mai kyau ya murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a kakan wasa mai zuwa, saboda yana ganin gwagwarmayar da ƙungiyar ya cancanci a bashi ko da ɗan takaitaccen dama ne ya gwada iyawarsa da kuma sa'arsa a cikin togar ƙungiyar, a cewar rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar. Amma Barcelona ana ganin cewa ko na minti guda ba ta da wani nazari na ganin cewa ta ba da dama wa ɗan wasan, saboda tana lissafin idan har ya zauna ba za ta iya cefano sabon lamba ta raba a cikin togarta, a cewar rahotanni da suka fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin wannan ɗan wasa Ansu Fati, wanda ya murzale da a matsayin aro a kakan wasan da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Har yanzu a Barcelona, gogagge kuma fitaccen ɗan wasa Ilkay Gundogan shine aka bayyana cewa har yanzu Barcelona tana ƙara jaddada cewa ƙofar ta a buɗe take na ganin cewa ta cefane da shi. Ba wai tana son cefane da shi saboda ya zama dole akan ta sayar da shi ba ne, a'a, tana so ta raba gari da shi ne saboda dokoki da take harin cewar ba ta son ta karya na ka'idojin maganar kuɗaɗen shiga da fita a cikin togar ƙungiya a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka nuna kan ɗan wasa Ilkay Gundogan. Ƙungiyar dai an bayyana cewa tana buƙatar sa, amma tana nazarin cewa tafiyarsa ya fi mata rufin asiri, saboda idan ya zauna tabbas akwai gwagwarmaya da zai faru a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona, musamman wajen cefano sabbin 'yan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ɗan wasa Joselu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Jazuli, ƙwarai ku da gaske yanzu kan ya tabbata cewa zai bar ƙungiyar ta Real Madrid akan contracting da ko da yake bai san contracting dama na shekara ɗaya ne na aro. Madrid tana da dama a cikin contracting sa na ɗaukan sa a hukumance akan kuɗi fam miliyan euro miliyan 1.5, amma abin bai yi yanzu saboda Jazuli zai dangana wato yankin ƙasar Qatar ne ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Gharafa a kakan wasa mai zuwa. Saboda yana ganin cewar lokacin sa da zai dangana wannan yanki shi ma ya ja abin da zai ja ya samu wasu ƴan kuɗaɗe kafin yin lissafin jingine takalman sa na murzalida. Joselu zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Joselu zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Gharafa. Kai ka san tun yaushe na san Al Gharafa kuwa? Da Al Gharafa da Al Sadd da wani ɗaya sunan ƙungiyar Mali ko wasu ƙungiyoyi dai lokacin muna kallon gasar yankin ƙasar Saudi Arabia na tukuru, in ga maka ƙasar Qatar kai abuwa tukuru muke kallon su sosai. Billahi lazi lokacin na san ƴan ƙwallon su sosai sosai a wannan yanki.
Amma yanzu kan ina kai ƙwallo yana nahiyar Turai, ina gaya maka a nan ake ƙwallo, billahi lazi, ƙwarai ku da gaske. Amma dai Jazuli kan yanzu ya tabbata cewa dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Gharafa ne, in dai har rahotanni da suka fito ne yarjejeniya ta kullu tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda aka bayyana cewa dan wasan ya bar ƙungiyar ta Real Madrid ne saboda zuwar Endrick da kuma Kylian Mbappe, bayan zira kwallaye 17 da kuma tallafi da ya bayar guda uku kacal aka zira kwallaye a ragan jerin abokan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tunkara a daidai wannan lokaci. Shi ma dan wasa Nacho Fernandez da yake shirin danganawa Al-Qadisiyah, an bayyana cewa rigarsa mai lamba 6 Eduardo Camavinga zai ɗauke ta ba tare da ɓata lokaci ba. To shine lissafin da ya fito daga cikin ƙungiyar, Eduardo Camavinga zai ɗauki riga mai lamba 6 da zaran ya tabbata cewa ɗan wasa Nacho Fernandez ya tsallake ƙungiyar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Qadisiyah a cikin bayani. Ba a nan bayanin ya tsaya ba, hakan ya buɗe ƙofa tukuru shi ma wa ɗan wasa Lenin Yaro. Amma ɗaya daga cikin 'yan wasan Real Madrid da suke fuskantar ƙalubale kan zuwan ɗan wasa Lenin Yaro a cikin togar shine David Alaba, wanda ya cika shekaru 32 a ranar Litinin da ta gabata. Dan wasa David Alaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid an bayyana cewa a wani mataki zai bi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zuwa yankin ƙasar wato Amurka domin su murza leda a gasar cin a wasannin share fage na tunkarin kakan wasa mai zuwa. Ina ga barista na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shugaban gabayan su ne kaɗai zai iya kallon su idan ya koma. Real Madrid da suke murza leda wasannin share fage a wannan yanki na duniya, wato yankin ƙasar Amurka, a nan za su buga waɗannan wasanni baki ɗaya. To ana ganin David Alaba ka iya bin tawagar ƙungiyar Real Madrid zuwa wannan yanki, amma ba dan zai buga wasa ba, sai dan kawai yana so ya taimaka kansa domin ya ci gaba da murmurewa, yana samun cikakken lafiya, yana kuma kasancewa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki, wanda ana ganin hakan ya baya rasa nasaba ne da dawowar ɗan wasan, saboda ana ganin zuwan ɗan wasa wato Lenin Yaro zai sanya matuƙar matsin lamba a kansa, kuma wannan matsin lamba ma ana ganin shine abin da yake ƙara tilasta masa yake yunkuri na ganin cewa ya da akan lokaci, duk da har yanzu babu wani takamaiman rana da wani yake da shi wanda zai iya gama na cewa ranar David Alaba zai dawo ci gaba da murza leda a cikin waɗannan bayanai. Za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa David Alaba da Lenin Yaro a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin, ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, birnin Barcelona, duka mun karkare, mu dangana birnin Manchester. A Manchester United akwai bayanai da yawa, amma kafin mu dubi Manchester United mu dubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda an bayyana cewa kuɗin fansa na euro miliyan 100 da ke cikin kontragin Bruno Guimaraes kuɗi ne wanda ranar Litinin da ta gabata 24 ga watan Yuni ya zama da cewar wannan yarjejeniya ta ƙare. Ƙwarai da gaske yanzu sai abin da Newcastle suka gaya maka, in 200 suke so su faɗa 200 nan za su gaya ma, in kuma ba su faɗa 200 wataƙila za su riƙo su ce 70. Ƙwarai ku ai dama haka abin yake, in baka samu abin da kake buƙata ba shikenan zaka samu ƙasa da haka. Dama haka lissafin ƙwallon yake da kuma kasuwar ta gabaki ɗaya daidai wannan lokaci kan musamman ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ta Newcastle United, wanda an bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta Newcastle United yanzu kan sai abin da ta ce a sansanin ƙungiyar ta a shirin da suke ci gaba da tunkarin wasanni ko shakka babu. Manchester United ranar 1 ga watan Yuli ake sa ran cewa za ta gabatar da sabon riganta wanda za ta sanya a kakar wasa mai zuwa. Riga da za ta sanya domin ta dinga murza wasanni a filin wasa na Old Trafford a cewar bayani da suka fito daga bakin ƙungiyar. Bayani na gaskiya shine abubuwa suna nan suna gudana a birnin Manchester a wannan mataki. Mun gama da lamarin Erik ten Hag, mun dawo kan sauran tawagar ɗan wasan ƙungiyar da yadda za a inganta tawagar ƙungiyar ko shakka babu. Amma lissafin da ake yanzu shine United a wannan shekara, don ka san shekarar ƙwallon ƙafa a hukumance a littattafai tana farawa ne daga ranar 1 ga watan Yuli a kuma ƙarƙare shi a ranar 30 ga watan Yuni, yadda suke lissafa abin su kenan. To wannan lokaci yanzu yana dab da zuwa ƙarshe, shekarar da aka kama yanzu an zo ƙarshen ta. Ranar 30 ga watan Yuni shine ranar da wannan shekara za ta ƙarƙare. To United tana da sauran fan miliyan 30 da za ta iya kashewa daga wannan wato shekara da ta kama, bata gama kashe kuɗaɗen da aka yanke za ta iya kashewa ba har aka zo ga wannan mataki. To wannan euro miliyan 30 din yana iya kasancewa kuɗin da zai tallafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan har tana buƙatar amfani da wannan gurbi kenan a cikin togar ta yanzu a wannan mataki da muke magana da kai. Za ta iya samun 'yan wasa guda uku ta ɗauke su akan kontragin shekaru 5 akan wannan miliyan 30 ɗin kafin ranar 30 ga watan Yuni. In ka lissafa kuɗin Za ka ga cewar kuɗi ne wanda ya kamata a biya shi cikin shekaru 5 ɗin nan. To a war shekaru 5 masu zuwa tana da tabbacin samun wannan euro miliyan 30 30 ɗin. In ta ɗora euro miliyan 30 akan 'yan wasa mutum uku akan contract shekaru 5, euro miliyan 150 ne. To kaga lissafin ya tafi mata yadda take buƙata a daidai wannan lokaci. Wannan kawai na maka lissafin irin dokoki yadda suke kasancewa ne a gasar ajin Premier da kuma wasu dokoki da suke shigowa daga bakin hukumar ƙwallon kafa ta duniya da kuma hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai. Ba wai ina ce maka United za ta iya yin hakan ba ne. Amma bayani na gaskiya shine yanzu ta riƙe wuta sosai wajen ganin cewa ta ɗauko ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, wanda tattaunawa na ci gaba da ƙara ta'azzara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, saboda United tana son kammala ɗaukan wannan ɗan wasa nan ba da jima ba, a cewar bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin ko shakka babu a daidai wannan lokaci. United dai an bayyana cewa ta riga ta furta ƙungiyar cewar za ta biya kuɗin fansa da ke cikin contractin Zirkzee, wanda wannan kuɗin fansa zai ƙare ne, ko in ce wannan yarjejeniya na fansar ɗan wasan zai ƙare ne a tsakiyar watan Agusta. Kuma ƙungiyar ta Manchester United tana ganin cewar tattauna da ita a cikin gida kan wannan ɗan wasa ya faɗa mai ido, kuma kisa take mai da hankali a kansa saboda tana ganin dama ne mai kyau ya same ta na ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa cikin kwanciyar hankali, kuma ta samu ɗan wasan gaba da take hari ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma hakan bai sa ta janye kan yunkurinta na cefano ɗan wasa Ivan Toney na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ba, saboda tattauna na cigaba da gudana a sansanin Manchester United kan wannan ɗan wasa, duk da cewa ana tunanin babu wani abu da zai faru nan ba da jima ba dangane da wannan ɗan wasa. Shi ma Jarrad Branthwaite an bayyana cewa ƙungiyar dai ta Manchester United tana nan tana ci gaba da nazari kan cefano shi ko shakka babu. Amma ana ganin wannan mako da muke ciki shine makon da United za ta mai da hankali domin sanin shin za ta iya ɗaukan wannan ɗan wasa, saboda ƙalubalen da Everton take fuskanta don waɗannan dokoki da na maka magana akai ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar. Har yanzu dai ta ƙi ta janye wannan ba'asi da ta bayar da cewa tana buƙatar fam miliyan 65 zuwa 70 kan ɗan wasa Jarrad Branthwaite da ke cikin ƙungiyar ta a daidai wannan lokaci. United dai an bayyana cewa za ta ci gaba da bibiyar lamarin domin ta samu ba'asi kan ɗan wasan a daidai wannan gabar. Duk da tana kallon Leny Yoro da Real Madrid take zuwarci, duk da tana kallon ɗan wasa wato Gleison Bremer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a daidai wannan lokaci, a cewar ɗannan rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United kan waɗannan jerin 'yan wasa da ƙungiyar take zawarci a cewar waɗannan rahotanni. United dai an bayyana cewar ko shakka babu a wannan mataki da ake tana kallon ɗan wasa João Neves, amma dokokin ba za su bar ta ta kashe euro miliyan 120 kan wannan ɗan wasa ba. Shi yasa dai lamuran gabaki ɗaya sun kasance lamurori ne da ƙungiyar ta Manchester United sai take ci gaba da nazari akai kafin ta ci fano ɗan wasan da take buƙata a wannan mataki. Bayani guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United an bayyana cewa tana matuƙar buƙatar cefanar da 'yan wasa. Jadon Sancho da ɗan wasa wato Mason Greenwood su ne 'yan wasa guda biyu da ke kan gaba a wannan mataki. Da dukansu an bayyana cewa yanzu United tana nazari na ganin cewa yadda za a ci cefanar da su. Da a ce ta cefanar da su da wuri, ko ɗaya daga cikin su da ta iya ɗaukan Michael Olise daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Amma saboda yanayin yadda kasuwar take tafiya, abubuwa suna tafiya a hankali a hankali saboda gasar cin kofin Euro da ake buga. Shi yasa United ta gagara cefanar da waɗannan 'yan wasa da kuma ɗauko ɗan wasan da take buƙata Michael Olise ko kuma wani ne da yake kasuwa da take zawarcin cefanowa a daidai wannan lokaci a ciro waɗannan bayanai. Amma duk da haka United dai tana buƙatar ɗan wasan baya na tsakiya, wato center back a turance, ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan gaba, wanda an bayyana cewa cefanar da Mason Greenwood da Jadon Sancho zai tallafa ƙungiyar wajen ganin cewa ta samu wannan abu da take buƙata. Duk da cewa ƙungiyar a wannan mataki ɗan wasan ta na bashi ma Victor Lindelof yana nazarin dangana ƙasar Turkiya domin ya taka wasa a ciro ɗin nan bayanai. An bayyana cewa yana buƙatar lokaci domin ya yanke hukuncin kan cewa shin ga ƙungiyar da za shi koko zai zauna ne a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da United ta gamsu da rawar da Diogo Dalot yake takawa, tana da sha'awar cefano Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a ciro bayanai. Euro miliyan 40 shine kuɗin fansansa shi da ke cikin kontraginsa. Kuma bayan wannan ƙungiyar dai ta Manchester United ana ganin Jason Wilcox shine mutumin da yake riƙe wuta kan ɗan wasan a daidai wannan lokaci. To bayani shine ɗan wasa wato Jeremy Frimpong ya yi Manchester City tare da Jason Wilcox. Shi yasa ake ganin ɗan wasan kamar nagartarsa ya kai ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira mu gani lamarin zai kasance, a dai samu kuɗi tukunna kafin a yi wannan nazarin. Ruud van Nistelrooy shine mutumin da ake ganin cewa yana iya mai gurbin ɗaya daga cikin Mickey van de Gaag Ko kuma wato mai horas da 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United da contractin sai kare Benny McCarthy domin ya maye gurbin ɗaya daga cikin ya kuma kasance tare da Erik ten Hag a kakan wasa mai zuwa. Ruud van Nistelrooy da ya zira ƙwallaye 150 cikin wasanni 219 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United shine ɗan wasan da ƙungiyar ake ganin tana nazarin kawo shi domin ya zo ya taka mata leda, musamman ko ce horar mata da 'yan wasa, duk da cewar Balli ƙungiya ne wanda take bashi ta yin wato horaswa na dindindin a matsayin shine mai horaswa na farko da kuma Club Brugge tare da kungiyoyi da ƙasar Jamus da kuma ƙasar Spaniya. A ciro ɗin nan bayanai da suka fito, yana ganin cewar horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United babban dama ne a gare shi, horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United dama ne a gare shi da ya bai isa ya watsi da ita ba, dole karɓi wannan dama ya amfani da ita na horas da 'yan wasan ƙungiyar. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an bayyana cewa Luis Campos shine mutumin da yake nazarin barin ƙungiyar shi ba. Dan ana tunanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco, Saudi Arabia za ta sayi wannan ƙungiya, to su kuma suna ƙoƙarin kawo shi ne saboda ya zama da cewar an saka abin a matsayin Monaco, Saudi Arabia da kuma Monaco, Saudi Arabia, Monaco, Campos Saudi Arabia, haka ake so a maida sunan ƙungiyar saboda ana so a bashi cikakken iko a cikin ƙungiyar saboda shuka siyasa. Amma duk da haka yana nan a PSG yanzu ya riƙe wuta akan cefano yan wasa, yana ta bibiyan su João Neves yadda al'amura za su kasance. Ga Kingsley Coman yanzu shi ma ya shiga lissafin, ana nazarin PSG na iya biyan kuɗi euro miliyan 40 domin ta ɗauki, saboda ɗan wasan an ci ƙofarsa a buɗe take gaba ɗaya na ganin ya koma asalin ƙungiyar da ya fara murza lida, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dai an bayyana cewa ɗan wasan ta Luis Diaz idan ya yanke hukuncin barin ƙungiyar, tabbas ba wata ƙungiya ba ne za shi sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗan wasa ne wanda mai horaswa Arne Slot ba zai yadda ɗan wasan ya bar ƙungiyar ba, a ciro waɗannan bayanai ko shakka babu da suke ci gaba da fitowa daga cikin ƙungiyar. Duk da mun ga bayanai da suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙungiya ne wanda take zawarcin ɗan wasa wato Muhammad Kudus na West Ham United, kuma Muhammad Kudus kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa yanzu a cewar rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa wannan kuɗin fansa fam miliyan 58 ne kacal ga fam miliyan 85 kai kacal wato ƙungiyar take buƙatar ɗauka a daidai wannan lokaci. Bari mu kona alƙawari, gobe insha Allah na ga Lionel Messi ya cika shekara 37, akwai bayani da na ɗauko a kansa a daidai wannan lokaci wanda za mu yi da yardan Allah. Ka jira da kawai in Allah da za mu ka bayani dangane da Lionel Messi da kuma ba'asin da ya bayar bayan cika shekaru 37 a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.